وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, saboda jawabi ko magana akan wasu matsaloli da suke faruwa a tsakanin musulmai, wadda hakan bai kamata ba kuma hakan bai dace ba, wadda a hakan ma Allah ya sassauta abun, ya sassauta abun. Wallahi addu'o'i sun yi amfani, wadda wallahi ba don addu'o'i ba da kuma tausayi da Ubangiji yake mana ba, wallahi da abun da ba haka zai siya ba, da zai kai ka ga musulmi yana dokan makami ya yaki musulmi dan uwanshi saboda matsalan fahimta. Wallahi ba abun da ya jawo mana wannan abun illa matsalan fahimta. Kowa ya gagari ya fahimci kowa, kuma wani ya fahimci kowa amma rashin adalci, sai ya mai sai ya ƙi yin adalci saboda kada ya yi adalci ya goyi bayan wa'innan. Misali, yanzu ni sai in zo in kasa, na fahimci gaskiya a gurin Izala ko Wahabiya ko Salafawa, amma sai in kasa fitar da gaskiyan, saboda idan na fitar da gaskiyan, wasu daga cikin wa'incan za su iya ɗaukan magana na su mai da shi abun yaɗawa, abun burgewa, sai ya sa sai in ki musu adalci kuma sai in ki musu gaskiya. Haka zalika kuma wa'incan, idan daga cikin mu wani yayi gaskiya, sai ku kasa fitowa, sai ku kasa fitan ku faɗi gaskiyan da ke kansu, saboda a lokacin da ka tabbatar da gaskiyan da ke kansu, to sai mu doka abun mu ta yaɗawa, mu guntule ya rushe ga abun da malamin Wahabiyya wanda ya menene, sai mu dinga yaɗawa. Wannan abu ne wanda ya kamata mu dinga ma juna adalci, wa in kuntum fa'dilu. Wadda roko nake so na yi, ina son na yi roko ne zuwa ga ainihin dukkan musulmi baki da wadda don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, wannan salo ko wannan action da aka ɗauka, wannan salo ko wannan action da aka ɗauka daga ɓangaren mu zuwa ɓangaren ku Wahabiya, don Allah don Annabi mu janye. Don Allah don Annabi, don musulunci, don kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu daina wannan kadiyar da ka ɗauka. Don Allah a barta. Duk yadda abin ya ma zafi, duk yadda abin ya ma ɗashi, duk yadda abin ya ma zafi ko ya ma ɗashi, ina so don Allah wannan abun a ce ka yi haƙuri ka danne. Idan ko cutar da kai aka yi ko an cuce ka, Allah na nan dai saka maka, Allah dai saka maka. Don haka don Allah don Annabi ina kira ga dukkan musulmi, Izala ne, Salafawa ne, Wahabiya ne, Ɗarika ne, Kadiriya ne, Shi'a ne, su Shehu Dan Anti ne, kuma wata ɗa'ifa, don Allah don Annabi, wannan hanyar da aka ɗauka da wannan ya kai karan wannan, wannan ya kai karan wannan, wannan ya kai karan wannan, don Allah don Annabi mu daina wannan abu. Don Allah don Annabi a takaita wannan abun haka. Don Allah kar mu dawo mu ya mu musulmai masu kiran sallah iri ɗaya, masu ikama iri ɗaya, masu karatu a sallah iri ɗaya, masu komai a sallah iri ɗaya, azumi iri ɗaya, lokacin hajji ɗaya, lokacin umra ɗaya, lokacin komai namu ya zo guda ɗaya. Amma a samu saboda fahimtar akida, fahimtar akida nan ma ba ta addini, ba ta ainihin Islam ba, kawai fahimta ne ta akida akan wani abu daban, akan wasu kari na ibada ko ragi na wasu ibada ne yasa ya kai in zauna a gaban kyamara in ci mutuncinka, kai ma ka zauna a gaban kyamara ka ci mutuncina, ka ci mutuncin magabata na, in ci mutuncin magabatanka. Don Allah wannan abun ya kamata mu daina shi. Don Allah mu daina shi, mu yi haƙuri. Kuma ya kasance ya dawo yanzu idan na ganka in ji kaman in mare ka, idan ka ganni in ji wallahi kaman in mare ka. Idan abin ya tafi a haka, wallahi duk da ma a baya an taɓa samun tsakanin rikici ya ɓarke tsakanin musulmi da musulmi, suka ta gwabza faɗa har dai Allah ya yi sauke ka. Don Allah kar mu bar abin ya maimaito a zamanin mu, saboda don Allah mu yi haƙuri. Dukkan abin da mutum ya ma a rayuwa, don Allah don Annabi, idan mutum ya ma kage ko ya ma karya ko ya ma sharri, ya ce a'a kai ɗan kaza ne, ko kai ɗan kaza ne, ko kai ɗan kaza ne, a'a, Ga Allah ka san kai ba ɗan kaza ba ne, kuma dun ya fito ya ce kai ɗan kaza ne, ba zai tabbata kai ɗan kaza ɗin ba, ba zai tabbata kai ɗan kaza ɗin. To sai me? Sai ka bar mu Allah, Allah zai muku hukunci. Allahu hasibu baini wa bainakum yawmal qiyamati. Duk abin da kama mutum karya ko sharri ko za'ida ko ƙage, ka nemi yafiyansa tun daga nan duniya. Idan ya yafe maka, alhamdulillah, don Allah ci yana yafe ma abun da ke tsakaninka da shi ne. Amma abun da ke tsakaninka da bawa, dole sai bawan ya zo ya nemi yafiyanka, ka nemi yafiyanci, ya yafe ma. Kafin nan baki ɗan ku Allah ya haɗu ya yafe muku kuma ya ba ku lada mai yawa. Amma wannan da ya ɗauki ya kai karan wannan, wannan ya ɗauki ya kai karan wannan, wannan usulubi da ɗauka ba usulubi ne wanda take da kyau ba. Don Allah wannan abun ina kira zuwa ga malamai manya manyan mu, mu yan darika manyan mu, don Allah su yi haƙuri su daina. Kuma Wahabiyya zuwa Izala, Salafiya, kuma manyan ku, don Allah don Annabi ku daina.